Nan za ka fahimci yadda su sahabbai suke tsananin biyayya aikin annabi, komai gani suke yawa, suna ta bibiyan aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa, nake cewa manzo Allah saboda shine sahibul kamalati, ma'abocin kamala, shi shi kaɗai ne wanda sai a rawaice aikinsa. Yawa, komai nasa sai a gani sai a faɗa, saboda duk aikinsa daidai ne, duk aikinsa tsarki ne, duk aikinsa haske ne, duk aikinsa akwai abin da Allah ya da shi ne. Shi sa ko da yana gida yana tare da iyalinsa, shi za a iya zuwa a tsaya a ji me yake yi don a zo a rawaito, saboda ba abin da za a ji sai gaskiya, ba abin da za a ji sai abu mai kyau, sai kamala. Mun karanta a cikin Muwaɗɗa ko sahabin da ya ce zai je kwana ƙofar ɗakin manzo Allah ya ji me ake yi da daddare. Ga hadisin Ibn Abbas na sallar dare. Abbas ne an ce ya tura shi ya ce je kwana a ɗakin shugaba ya ga me yake yi da daddare. Ya ci sa'a kuma a ranar shugaba yana ɗakin gwaggonsa sai da Maimunatu, ya kwana akan shimfiɗar manzon Allah ga iyalin shugaba, kuma ya ga abin da ake kuma ya rawaito ya faɗa. To wannan saboda kamala ce ta annabi. Yawwa, amma wanda ba shi ba, ko kai waye, akwai abin da kake so a rufe kar a faɗa, akwai a halin da baka so a ganka, saboda za a iya ganin wani abin naka wanda ba kamala ba ne, wanda ba daidai ba ne. Shi yasa yanzu alal misali, yanzu kai kana gida ko da iyalan ko kai kaɗai ne, wani ya maƙe ƙofa ya ji me kake yi, ai bulala za ka ɗauko ka biyo shi, saboda kai bakka da kamala. Shi ko manzo Allah yana da kamala, komai nasa sai a rawaita, komai nasa daidai ne. Yawwa, shi yasa hadisin nan na Ibnu Umara da yake cewa irtaqaitu ala zahar baitin lana fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya qadi hajatahu. Har wasu wanda ba su fahimci hadisin ba suke nema su yi suka ga janibin sahabi a cikin wannan. To ba san wannan daɗa fito da girman annabi ba. Ai tsabagen kamalar annabi ce a cikin kowane hali sai a dube shi, kuma in ka kalle shi din kamala za ka gani. Duk abin da ba a so a gani din idan ka bai sai tsinkaye kan wannan ba. Shi yasa sahabbai sai su faɗa. Wato su ma sahabbai sun ga abin da ya gigita shi na kamalar annabi da kyawunsa. Tsananin kamala ce ta annabi da kyawu, komai nasa sai a rawaito. Abin da yake tsakaninsa da iyalansa, su ma matan sai su faɗa. Shugaba ya zo ɗaki na an yi kaza, an sai su faɗa. Wa yara wanda suke shiga gidan shugaba sai su faɗa, mun shiga mun ga shugaba an yi kaza. In ya rintsa ma yana kwanci, wannan rintsa ma sai a faɗa ga yanayin rintsawar da yake saboda kamalarsa. Amma in ba ka ba wanda za a yi wa haka sai annabi, saboda shine sahibin shari'ati sallallahu alaihi wasallama.